Subhanahu wata'ala ya amince mana yau ga ƙungiyar G15 a ƙaramar hukumar mulkin Maradun a ci gaba da zagayen da take ƙananan hukumar mulkin jihar nan 14 domin raba abubuwan.
A mai girma Fara, shugaban wannan ƙungiya mai albarka a G15, manya-manya makarabban wannan ƙungiya da ke bani ya kawo sunan su gaba ɗaya, wakilai na ƙananan hukumomi na wannan ƙungiya, a shugabanni namu na a Maradun Local Government da suka halarci wannan wuri, an tsaro, 'yan siyasa, maza da mata, assalamu alaikum. Abin farin ciki, abin murna wanda yake a jihar Zamfara ba mu taɓa samun wata ƙungiya wadda adda asali da tasirin irin wannan ba. Saboda haka muna godiya kafin mu ce wani abu akan wannan, duk wanda diba nan gaba babu abin da ille tarin alheri, kuma ba wannan na zahiri ba, akwai wani da baɗini wanda su shugabannin nan abin da suka yi ne duk inda sun ka tafi Allah ya saka musu da alheri. Muna godiya ga Allah da ya kawo mana kunan lafiya, kuma kun halarci mu kuka same mu a nan gidajen mu lafiya, da fatan Allah shi albarkaci wannan taro. Mai girma Speaker, kamar yadda kuka zo nan Maradun Local Government, Maradun Local Government gida ne na PDP, gida ne kuma na goyon baya zuwa ga mai daraja gwamna. A kowane lokaci aka buƙaci al'umma akan matsalar mai daraja gwamna, to a shirye miki, kuma muna maku maraba da kun al'amura suka taho na shirye-shiryen gwamnatin jihar Zamfara. Mun sani wannan ƙungiya ba abin da suka aiwatarwa illa shirye-shirye ne na gwamnati, wanda ita gwamnatin ya manufarta ta lilwanta al'umma, ta yadda mutane daga cikin wani ƙangi wanda an daɗe ana fama da shi. Alhamdulillahi, samun waɗannan jajirtaccen shugabanni suka ji suna iyawa, kuma sun nuna suna iyawa, domin sun wurare daban-daban mun gani, ba wai jiman kai ba, saboda mun zo mun halarci wurare daban-daban kuma mun ga abin da suka yi. Saboda haka muna kira ga al'umma da su dawo su ba da goyon baya ga shirye-shiryen gwamnati da shirye-shiryen wannan ƙungiya domin ci gaban al'umma. Idan muka tuna aikace-aikace mai daraja gwamna ya mana nan Maradun Local Government, to sai dai waɗanda mun gani ko waɗanda kai ka gani, domin akwai na kusa kuma akwai nesa gare ka. Saboda haka muna godiya ga mai daraja gwamna. Kuma ina kira ga ainihin mu mutanen Maradun Local Government, kamar yadda kuka ba su biyayya, mai daraja gwamna ya san irin matsalolinmu dani, ga shi nan ya kama hanya, Zamfara ta kusa zama Zamfara kamar yadda an santa da. Domin an yi lokacin da zuwa nan ɗan baga wata hitina ce gare mu, mun ma da an dangare. Ballantana wurare da akwai can daban-daban wanda suka shafi wancan yanki na Maradun ta biyu, irin Gora, Jan Bako, Kwaro, Kaya, Tsibiri, Gidan Gogon sauransu. To amma bisa iyawa Allah, duk da shike abu ne wanda an kawara kuma ya kama hanya, yau ga mutanenmu nan mun gane su sun samu dama har sun hito, duk da yake an yi ruwa, mun sani akwai matsaloli na hanya, amma alhamdulillah komi ya zo daidai, sauƙi ya zo insha Allah. Muna godiya ga mai daraja gwamna na mai da himma harkar tsaro da dawo da walwala da jin daɗin al'umma na wannan jiha, da fatan Allah shi saka mai da alheri. Alhamdulillah, matsayin ku da shugabanni kuma ku wakilai waɗanda kuna ba mu tarbiyya, kuna ba mu da wasu da ya kamata mu koyi da su, to alhamdulillah za mu tsaya mu natsu kuma mu ɗauki training, mu ɗauki koyarwa irin wanda kuka yi yanzu nan. Da fatan Allah saka muku da alheri, wanda kuka wannan Allah su bai da ku gidajen ku lahiya. Allah ka ba mu nasara ga al'amuran da muka aiwatarwa na alheri, su biya da alheri, su saka da alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya da wannan jawabi na shugaban jami'a.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma kakakin majalisar dokokin jihar Zamfara, wanda yake wakiltar mai daraja gwamna Dr. Dauda Lawal, da sauran ɗan ƙungiyar G15, ɗan gwagwarmaya wanda suke wannan wuri, da shugabannin fati na ƙaramar hukumar mulki ta Maradun Local Government, da uwayenmu mata, da sauran jami'an tsaro, assalamu alaikum. Na miƙe ne domin na ƙara godiya na yi jinjina ga al'ummar Maradun Local Government da irin wannan haɗin kai da suka bamu. Mun zo ne domin mu gabatar da wannan tallafi da ɗan uwanmu ya bada a madadin ita wannan ƙungiya ta G15, wanda kowa ya sani muna yin wannan abu ne domin mu tallafa ma al'ummar jihar Zamfara. Shi yasa muka ƙirƙiri ita wannan a ƙungiya domin mu samu mu ƙara yaɗa manufofin mai daraja gwamna Dr. Dauda Lawal, kasancewa kowa ya san irin ƙudurin da mai daraja gwamna ya ɗauko na ganin cewa an dawo da jihar Zamfara cikin saiti. Kowa ya san jihar Zamfara halin da ta shiga. A Allah ya taimake mu muka samu nasara, shi yasa muka ga ya dace mu zo mu fara yin waɗannan programs a kowace local government. A kasancewar jihar Zamfara ta shiga cikin wani hali na rashin tsaro da kuma talauci damun al'ummar jihar Zamfara, shi yasa muka ga ya dace mu zo mu yi amfani da abin da ke gare mu domin mu tallafa ma al'ummar da ke jihar Zamfara. Saboda haka, abu na ƙarshe, muna fatan al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya a ci gaba da taya mu da addu'a. Wannan ƙudure-ƙudure da mai daraja yake da shi na ganin cewa an taimaki al'ummar jihar Zamfara, an saita al'ummar jihar Zamfara, Allah Ubangiji ya cika ma mai daraja gwamna wannan ƙuduri. Sannan rashin tsaron da yake damun mu, Allah Ubangiji ya ba mu zaman lafiya. Sannan kuma Allah Ubangiji ya mai da kowa gidan shi lafiya. Mun gode sosai.
Muna godiya ƙwarai da gaske da wannan jawabi na jagoran majalisar dokoki na jiha kuma wakilin wannan ƙungiya da karamar hukumar mulkin Tsafe. Mai jawabi na gaba shine wakilin ƙungiyar G15 daga karamar hukumar mulkin Talata Mafara, kuma mai ba gwamnan jihar shawara a hukumar kula da lamuran siyasa.
Dama wurin taron mata mun ga taro, in kana so su gane abin da haka ni sai ka ɗan girgiza da suka girgizawa. PDP! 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 Power! Mai girma kakakin majalisar jihar Zamfara, lamba ta uku a jihar Zamfara, mai girma shugaban wannan ƙungiya ta G15, Kwamarin Manir Ma'azu Haidara Ƙauran Namoda, masu girma mambobin wannan ƙungiya na jihar Zamfara, ƙananan hukumomi guda 14, mai girma shugaban jam'iyyar PDP na wannan ƙaramar hukuma da mukarraban shi,
Masu girma jami'an tsaro da suke ta kai komo ba dare ba rana domin ganin zaman lahiya ya tabbata a wannan jiha ta Zamfara da ƙaramar hukumar ta Maradun. Masu girma 'yan jarida maza da mata da uwayenmu kansu mata, ina yi mana sallama irin ta addinin Musulunci. Babban makasudin da ya kama wannan gari na Maradun shine mu saukar da rahama irin wadda al'ada ce ta wannan ƙungiya, kuma ta sauka garuruwa daban-daban kahin Maradun, wanda shugabanta Honorable Sanusi Dosara shi ma ya tashi haɓasa, ya buɗe aljihu ne, ya hike da wani abu cikin abin da ya gare ya kawo don a raba muku. A G15 ƙungiya ce wadda aka assasa domin ta taimaka ma mai daraja gwamna daga gindin rowa, wanda dukkaninmu nan idan aka kalli mutanen da aka kirawo domin su fa'idantu da wannan tallafi, mutane ne da ke tsayuwa tun ƙarfe 8 na sahe har ƙarfe 6 na maraice gindin ruwa, sai sun ce wa ƙuri'arsu kuma su tsara abu su sai an ƙirga masu. Su ne mata. Don haka mata kuwa abokan tahiyar wannan ƙungiya ta G15, kuma da ku mun ka fara, da izinin Allah za mu haɗo kan matasa, za mu haɗo kan dattawa. Wannan ƙungiya ƙungiya ce ta mutanen da suka haɗu domin su tallafa wa mai daraja gwamna. Ya ɗauko aiki daga sama, G15 ta riƙo mishi aiki daga ƙasa. Kuma makasudin yin wannan shine mu gwada mu mai daraja gwamna mun yaba mu abin da yake yi ma jihar Zamfara, kuma muna godiya da abin da mu yake yi muna, wanda da mutanen da gwamna ya taimaka ire-irenmu ne, to da yanzu mai daraja gwamna sai dai ya kwanta ya kwana a jihar Zamfara. Amma ina, zuciyar ba ɗaya ba. Allah ya ƙara ma G15 zuciyoyi kuma ya ƙara hore musu abin da za su ci gaba da taimaka ma gwamna daga gindin rofa. Wannan gari na Maradun da muka zo, kowa ya san gari ne na Fulani, gari ne na Mu'alledawa, gari ne na 'yan uwan Dr. Dauda Lawal Dare. Wata Bafulatani ne ɗan uwanku, da ka gane ka ga mutum wari tas mai mugun kyau. Don haka ku Hillani ne kuma 'yan uwan gwamna Dauda ne. Don haka gwamna Dauda yana nan tafe gare ku karo na huɗu, domin ina tunawa gwamna ya shigo Maradun ya ba da takin zamani kyauta ga noman rani. Gwamna ya shigo Maradun ya buɗe asibitin da ɗan gayen garin Maradun ya kasa ginawa, ya zo ya gina muku a cikin Maradun. Zai rasa ya saba da 'yan uwantaka. Kun san jini bala'i na, ina ganin jini hillancin ne ya so kai sai ya yi Maradun, ya ce bari yawa 'yan uwa na asibiti. Don haka mai daraja gwamna ya koma ƙetara goron na maye, ya yi masu makarantu, ya gyara makarantunsu na firamare da na sakandare. Mai daraja gwamna, saboda zama ɗan Maradun, ya ce zai yi hanya da bakin asibitin ga ta kulle Magamin Diddi, ta hita Waru, ta hita Gora, ta koma Jan Bako, ta tafi har gidan Goga. Wannan sai ɗan gari ka iya haka, don da ba ɗan Maradun ba ne, jinin shi ba zai gwada mai haka a garin Maradun ba. Domin da daraja gwamna ya ba da dama za a gyara hanyar Maradun zuwa garin Dosara, kuma wannan hanya da ake bi ta wannan ta Maradun, da daraja gwamna ya ce ba ta yi mai ba, za a zo a yi titi standard irin wanda a Sai garin Gusau, mutanen Maradun, wallahi ko kuwa gwamna addu'a ta fata alheri ko ku ta yi lahira, Allah ya tare ku gaba ɗaya yana biyar ku bashi.
Aiki, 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 aiki.
Matar gwamna ta shigo wannan gari na Maradun da azumi, ta ba ku shinkafa, ta ba ku taliya, ta ba ku kuɗi, ta ba ku turame. Mai daraja gwamna ya sake dawowa wannan gari da kai ne. Wanga abu ya yawa, inda rawa ta samu haka ai da mun huta. Don Allah jama'a Maradun, ku daga hannun ku ba gane daura ya gode. Duk wanda ya gode ya daga hannu ne. Duk wanda ya gode ya daga hannu ne. Muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ta'ala ya ci gaba da taimakon mai daraja gwamna. Allah ya kare mai mutunci ne. Allah ya sa ya gayar da gada mai tsalle-tsalle. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kayan in ba da abun magana na manci.
Gai gaskiya na Abubakar da Haruna.
Ban yi ma mai daraja gwamna kirari ba. Gwamna Dauda Lawal, mugun magangari sai kura, ranar kura sai mu ɗiyanta. Na fari na huriya ba gaba da gaba ba, ko ta baya sai an shirya. Mu ne ɗiyan kura, mu da ka iya shiga raminta. Wanda ka iyawa ga hilin dandan da ya sa zare. Assalamu alaikum.
Wannan jawabi na Honorable Yahaya Yari Abubakar Talata Mafara.
Ga sabon sarkin dawakin shekara.
Mai jawabi na gaba shine shugaban ƙungiyar G15 na jiha kuma kakakin gwamnatin jihar Zamfara.
Mun gaya muku shekara fara da fara.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma kakakin majalisar dokoki na jihar Zamfara, Right Honorable Bilyamin Ismail Moriki, masu girma shugabannin G15 na jihar Zamfara, mai girma shugaban jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar Maradun, sauran shugabanni, jami'an tsaro, 'yan jarida, 'yan uwana matasa maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya kawo mu garin Maradun, gari mai albarka, gari mai tarihi, gari mai haɗin kai, domin mu halarci bukin ƙaddamar da ba da tallafi ga mata 2,000 don rage masu raɗaɗin halin da ake ciki. Wanda ɗaya daga cikin yayan wannan ƙaramar hukuma, abokinmu, amininmu, abokin gwagwarmayarmu, Honorable Sanusi Ahmad Dosara, wanda yana roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara yalwata mana irin shi a jihar Zamfara. Wannan ƙungiya ta G15 an assasa ta ne da manufar mara ma mai daraja gwamnan jiha baya, la'akari da abubuwan da ya ɗauko na alkhairi na ceton jihar Zamfara, na samar da sabuwar jihar Zamfara wadda ke cike da roman dimokuraɗiyya. A matsayinmu na matasa wanda muke da kashi 70 na yawa daga cikin al'umma, akwai buƙatar mu mara mu shirarukan gwamnati baya domin kwalliya ta ci gaba da biyan kuɗin sabulu. Kamar yadda aka sani, wannan ƙungiya G15 mun zaɓi mu zagaya ƙananan hukumomi 14 da muke da su don mu tallafa ma al'umma, la'akari da yanayin tsaro da ya gurgunta tattalin arzikinmu. Mun zaɓi mu ɗauki mata mu tallafa masu, la'akari da mata iyayenmu ne kuma suna da jajircewa da ba da gudunmuwa ga Kowane irin al'amari na gudanar da rayuwa. Abin da muke buƙata ga dukkanin al'ummar jihar Zamfara shine su ba mu cikakken haɗin kai da goyon baya da addu'o'i na musamman domin mu ci gaba da ayyuka na alkhairi a cikin wannan jiha. Wannan ƙungiya G15 muna tare da jajirtattun matasa wayanda Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkata da kaifin basira da hangen nesa da zurfin tunani domin mu zo mu mara mu mai daraja gwamnan jiha baya, Dr. Dauda Lawal, domin ya cika ƙudurin shi na samar da sabuwar jihar Zamfara. Muna godiya ƙwarai da gaske ga dukkanin wanda ya samu halartar wannan gagarumin taro a wannan gari na Maradun. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka ma kowa da mafifici alhairinsa. Yadda muka taru lafiya, Allah mai da mu lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu.